Burji shine ɗabi'a ta ɗan adam. Sau tari za ka ga mutane suna tambayan menene burji, kuma kowane ɗan adam yana da nasa burjin. Aure wani abu ne da ɗan adam yake yin sa a rayuwa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta, ya ce duk wanda ya samu dama a cikin ku to ya aure. A gudun faɗawa wasu abubuwa da yake faruwa yanzu a rayuwar yanzu, shi yasa muke kawo muku wannan shawarwari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'uman abubuwa guda uku ne. Na farko akwai aure, akwai gidan zama, akwai abin hawa. To idan ka auri macen da bata dace da kai ba, haɗuwan lamban ku bai yi ba, sai ka ji an ce mutum daga yin aure ya samu talauci ko karayan arziki ko hatsari, wani ma har ya zo da mutuwa, saboda komai akwai silansa. Muna da nari, muna da turabi, muna da hawa'i, muna da ma'i. Shi nari shi ne yake ɗaukan wato wuta, mutum mai zafi-zafi a ɗabi'ance, shi kuma turabi mutum mai sanyi-sanyi da haƙuri. Sannan kuma ma'i shi kuma shi ma mutum ne mai haƙuri da fusata wani lokaci, tunda turabin ya kasu daban-daban, ma'in ma daban-daban, shi ma narin daban-daban. Sannan kuma hawa'i shi ne mutumin da zaka same shi mai zaka san shi mutum ne wanda yake mai hargitsi hakan nan. Shi bai kai sauran natsuwa ba, kuma mutum ne mai son yawo. Ga masu buƙatar zobe na ɗaukaka, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai kadimi da ismillah azam, wato mai ruhani. Irin wanda za ka ga ruhani zai dinga kawo maka kwastomomi nesa da kusa, manyan mutane da ɗaukaka. Idan kuma kuna wajen da babu tsaro, in Allah ya yarda Allah zai kuɓutar da yankunan ku daga sharrin masu cutar da al'umma, kuma zai kawo muku arziki. Kamar yadda muke ƙara sanar muku, ko da yau ku haifi jariri, in Allah ya yarda za mu gaya muku a irin sunan da ya kamata ku sa mai. Wannan bayanai da kuji muna muku ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, kamar yadda wasu ke faɗa. Layin bokanci daban, layin tsafi daban. Wannan ilimi ne mai zaman kansa, kuma ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Sunana Malam Mubarak M Sani TRK, mai ba da shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa, ko faɗa muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen arziki, ko sana'o'i, ko sunayen yara in an haife su, da sauran shawarwari, ko garin arziki, ko ƙasan arziki, ko fassarar tafin hannu don gane damuwanku, da fassarar mafarki da sauransu. A hisabance muna da aure kaso tara. Muna da auren ɗaya, muna da auren biyu, har zuwa auren gidan tara. Shi kuma misalin abin da ke faruwa a cikin auren ɗaya, za ka samu to wasu idan ba a yi fati ba ana samun kuɗi, amma kuma ba a zaman lafiya. Wani kuma babu kuɗin ba zaman lafiya, tunda aure ɗayan ma kaso shi kansa aure ɗayan ya kasu kaso uku. Auren biyu kuma ga wanda yake juya kuɗi, yake da jari, yana tarin manyan kuɗaɗe idan ya samu sa'idan auren biyu, saboda auren biyu shi ma kala uku ne, kuma za ka ga kamar yana buga kuɗi saboda tarin dukiya. Auren uku kuma shine wa idan auren ukun an samu akwai sa'idan auren uku, akwai nahisi, akwai muntabisi. Sa'idan auren uku za ka ga da kuɗi a cikinsa, amma kuma ka ga wani ma ka ga an kwata shi da bindiga, an ƙwace mota, ko an zo an yi fashi. Ga kuɗin amma babu jin daɗi. Idan kuma nahisan auren uku ne, wani ma za ka ga har gidan yari ake zuwa saboda basussukan mutane. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi, ko ta kira ko ta WhatsApp, ko ku don za ku iya turo mana da hoton tafin hannunku don mu gaya muku ƙaddaran rayuwanku da me ke rayuwanku take ciki, don gaya muku mafita game da matsalolin da ke damunku, ko buƙatan fassarar tafin hannu da ma dai wasu shawarwari da kuka sa a rayuwanku don cimma burinku.